Labaran da muke ɗauke da su. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ɓacin ransu kan ibtila'in da ya afka wasu almajirai takwas a jihar Kebbi. Al'ummar Nijar sun gudanar da zanga-zangar neman sojojin Amurka su fice daga ƙasar su. Hakanan za ku ji cewar Firaministan Isra'ila ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da kai hare-hare don kuɓutar da 'yan ƙasar da Hamas ta yi garkuwa da su. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ɓacin ransu kan ibtila'in da ya afka wasu almajirai takwas a jihar Kebbi na zabtarewar ƙasa da ta kashe su. Mutane da dama na zargin iyayen waɗannan yara da gazawa wajen ɗaukar nauyin karatunsu, abin da ya kai ga sanya su aikin ƙarfi don ci da kansu. Bayan haɗarin, mun tuntuɓi kantoma ƙaramar hukumar Birnin Kebbi, Muhammad Ɗahiru Ambursa, kuma ga ƙarin hasken da ya akai.
Eh to, abu ne daga Allah, zama mu na musulmi. Wayannan yaran su takwas Allah ya yi su, ashe kuma ashe zaman da suke suna karatu tare na Qur'ani, ashe Allah ya kaddara lokaci za guda za su koma su takwas ɗin.
A ina ne aka samu matsala?
A cikin garin Birnin Kebbi, shiya da aka ce ba dariya.
Bayan waɗannan takwas da aka tabbatar da mutuwarsu, akwai wasu kuma da suka jikata?
Babu, a su ɗaya ne waɗanda suka rasu. Dama yaran su 10 ne suka je gina ƙasa wurin. Biyu sun samu jikkata. Akwai ɗaya daga cikin kare guda kuma yana isowa wurin ya ga ƙasar ta jibgo, sai ɗaya juya juya da ya sai ya samu wani ɓurɓushi ya bugi baya ne, sai wurin haye wani kololo haka. Suna nan ne na kai su asibiti nan Federal Medical Center. Shi gudan kuma an je a x-ray a ga level ɗin da kariyar take kawai shi. Mun haɗu da uwayen ƙasa da su hakimai har sarkin Gwandu musamman mun in da shi akan wannan isla'in da ya faru. Kuma muka tsaye da shawara na cewa daga yau an hana gina ƙasa wuri sai illa masha Allah.
Kantomar karamar hukumar Birnin Kebbi kenan. A jiya ne ɗaruruwan mutane suka wato da suka tsere daga ƙauyen Bini da ke yankin ƙaramar hukumar Maru na jihar Zamfara suka taru a fadar gwamnatin jihar da ke garin Gusau don neman gwamnati ta samar musu da tsaro. Ɗaya daga cikin mazauna garin, Malam Umaru Salisu, ya ce a baya akwai sojoji a garin, sai dai 'yan bindiga sun kashe wasu daga ciki, sannan a ranar Lahadi aka kwashe ragowar da ke nan. Don haka suka yanke shawarar kwaso dukkanin iyalansu zuwa fadar gwamnatin jihar don neman musu tsaro. A lokacin da kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar ta Zamfara, Alhaji Wadatau Madaki, ke ganawa da mutanen a madadin gwamnatin jihar, ya ce 'yan bindigan sun kara matsakaimi ne wajen kai hare-hare sabida matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na ƙin yin sulhu da su. Sannan ya tabbatar da cewar gwamnati na shirin mai da mutanen garinsu tare da rakiyar jami'an tsaro. Shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya ce matatar mansa ta yi ragin farashin man dizil ne domin talakawan Najeriya su samu sauƙin tsadar kayayyakin da ake fuskanta a ƙasar. Dangote ya bayyana haka ne a Gombe yayin halartar ɗaurin auren 'yar gidan sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Umaru Kwairanga. A cewar sa, yana da matukar muhimmanci a tabbatar da rage farashin kayayyakin amfanin yau da kullum kamar man dizil ɗin yadda wato kamar man dizil ɗin ta yadda kowa zai amfana. Ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zangar lumana a Agadas da ke jamhuriyar Nijar domin nuna adawa da ci gaba da zaman sojojin Amurka a cikin ƙasarsu. Ita dai Amurka na da sansanin sojojin jiragen sama marasa matuƙa da aka gina akan kuɗi dala miliyan 100 da kuma sojoji sama da 1,000 a yankin. Muhammad Nasiruddin na ɗauke da rahoto a kai.
Masu zanga-zangar ɗauke da allunan da ke da rubuce-rubucen nuna kyama ga sojojin Amurka sun yi tattaki ne bisa jagorancin mahukuntan Agadas.
Ƙasa ta ƙasa ta ce, saboda muna son duk kowace ƙasa za a hulɗa da ita, a yi hulɗa ta gari wadda kowa zai amfana da ita.
Ba mu buƙatar soji na ƙasar waje a cikin ƙasar mu baki ɗaya.
Saɓanin yadda aka gani kan dakaran Faransa, waɗanda suka shirya zanga-zangar sun buƙaci jama'a da suka fito da kada su kusanci sansanin jiragen sojojin Amurkan da aka gina a kusa da gari. Sa'idu Kausan Maiga na ƙungiyar tsoffin 'yan tawayen arewacin ƙasar.
Mu ya ga da muna son kwanci, kuma sarkin Abzin ya ci ayi abin cikin ruwan sanyi, ba sai an tashi ana wani sitin gaba ko ana taya wajen ba su ba a taya. Sofi so tawaye an kasa suke ya fito ya ce Amerikan su tafi.
Dan talakawan su ce Amurkan su tafi, zaman su bai da amfani.
Mafi yawancin waɗanda suka shiga zanga-zangar matasa ne majiya ƙarfi da ke ganin an jima ana ci da gumunsu. A Gali Ibrahim matashi ne da bai jima da kammala karatunsa ba.
A matsayina na matashi, ina jira gwamnati ta kama tahiya sai da mu matasa, ka ai tahiya ba tare da matasa ba. Muna so duk inda matashi yake a neme shi, surtuma muna a nan jiha Agadez kinga an maida mu baya, ana cewa ba mu san karatu, alhali kuma muna karatu.
Ranar Juma'ar da ta gabata, Amurka ta amince da janye dakarunta su 1,000 daga Jamhuriyar Nijar, wata guda bayan da majalisar CNSP ta katsa hulɗar soji tsakaninta da ƙasar. Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
Babban hafsan sojin saman Chadi ya umarci Amurka da ta dakatar da ayyukan da take yi a wani sansanin sojin sama da ke kusa da birnin N'Djamena, babban birnin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewar yankin Sahel mai fama da rikici ya zama wata babban hanya mai tasirin gaske wajen safarar miyagun ƙwayoyi, abinda ke ci gaba da yin kamari sabida gazawar gwamnatoci da kuma ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton da ofishin da ke yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi na majalisar ya fitar ya ce a shekarar 2022 kaɗai an kama hodar Iblis mai nauyin kilo 1466 a ƙasashen Mali, Chadi, Burkina Faso da Nijar. Rahoton ya ci gaba da cewa an fi kama masu safarar hodar Iblis maimakon waɗanda ke dakon tabar wiwi a yankin na Sahel. Wani abin takaicin da ke faruwa a cewar rahoton shine musayar tabar wiwi samfurin ƙasar Maroko kai tsaye da hodar Iblis ɗin da ta fito daga kudancin Amurka, musamman a yankin Afirka ta Yamma. Wannan sabon salon da ya faro tun daga shekarar 2020, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samar da shi ne domin ƙayyade farashin muggan ƙwayoyin a tsakanin nahiyoyin. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ci gaba da cewa cin hanci da rashawa da halasta kuɗaɗen haramun ne ke haifar da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma bisa kaman da ake yi da kuma bincike ya nuna cewa jigajigan 'yan siyasa, shugabannin al'umma da shugabannin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suna taka rawa sosai wajen safarar muggan ƙwayoyin da ake yi a yankin na Sahel.
Hukumomin Saliyo sun kona muggan ƙwayoyi da kuɗinsu ya kai dala Amurka 200,000 makonni 2 bayan da ta sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar. A cewar babban jami'in 'yan sandan ƙasar da ke kula da sashen yaƙi da muggan laifuka, Muhammad Aliyu, sun lalata magungunan ne sabida illar da suke haifarwa a cikin al'umma. Bikin ƙona ƙwayoyin ya gudana ne a kwalejin horas da 'yan sanda da ke babban birnin ƙasar Freetown, inda ya samu halartar da dama daga cikin hukumomin tsaro da kuma na al'ummar ƙasar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarun ƙasar za su ci gaba da kaiwa Hamas hari a matsayin hanya ɗaya tilo da za ta taimaka wajen ƙwato 'yan ƙasar da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Mr. Netanyahu, wanda ya bayyana hakan a wani saƙon bidiyo da ya aika jiya Lahadi da ke zama jajiberin bikin Yahudawa, ya yi alkawarin ci gaba da kaiwa Hamas hari da duka ƙarfinsa. Netanyahu, wanda bai bayyana matakin da zai ɗauka ko wani lokaci ba, ya yi ta nanata cewa sojoji za su kai farmaki ta ƙasa birnin Rafa da ke kudanci, inda miliyoyin Falasɗinawa da rikici ya raba da muhallansu ke neman mafaka, duk da kiran da ƙasashen duniya ke yi da ya yi taka tsantsan. Wannan na zuwa ne yayin da rundunar tsaron farar hula ta yankin Gaza ta sanar da gano gawarwakin sama da mutane 50 da aka binne a wani asibitin Gaza da Isra'ila ta kai farmaki a baya. Kalaman Mr. Netanyahu na baya-bayan nan na zuwa ne kwana guda bayan da 'yan majalisar dokokin Amurka suka amince da kunshin dala biliyan 13 a matsayin sabon tallafin soji ga Isra'ila, duk da cewa ƙasashen duniya na ci gaba da sukan lamirin dangane da mummunan halin jinƙai da aka shiga a yankin zirin Gaza da kewaye.
A ƙarshen makon da ya gabata ne zabtarewar ƙasa ta hallaka wasu almajirai takwas a jihar Kebbi, matsalar da ta daɗa taso da batun kula da almajiran da ke karatun Alkur'ani. Wasu na danganta matsalar da sakacin iyaye wajen rashin kula da 'ya'yansu.
Wato ko kuma ciyar da su a makarantun allo. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Mansur Isa Yalwa, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci kuma masanin shari'a a Najeriya. Ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Farfesa Mansur Isa Yalwa, da farko mai malam zai ce akan wannan ibtila'i da aka samu?
Dangane da wannan ibtila'i zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaddara ce a wadda hukuncin Allah ne na iya samun kowa a ko'ina. Duk lokacin da musiba ta same ku, hannunku ne ya jawo. Ni a gani na, yara idan aka tura su akan su yi karatu, to an tura su domin su yi karatu ne, ba su je su yi wani aikin da shi kuma zai iya zama ba ma karatu ma zai iya yiwuwa ba. Ballantana akwai abubuwa da yawa da ake yi a ƙasar mu wanda al'ada ce gaskiya, ba addini bane ya zayyana, kuma ba a saba ganin shi ba a baya wuri cikin magabata a cikin tsarin karatu. Sanya yaro ya je ya wahala da yadda kamar kai kace shi zai ci da kansa, ya je wahala ta hanyar bara, ya wahala ta hanyar yin aikin ƙarfi, ya wahala ta hanyar yin aikatau, ya samu abin da zai sa a bashi abinci kafin kuma ya zo ya yi karatu. Haka ne a fahimta ta wannan kuskure ne, dole ne a kiyaye shi. Kuma in akwai tsarin musulunci, dole ne a hukunta duk wanda yake da hannu wajen jawo sanadiyar da yaran nan suka fada cikin wannan ibtila'i.
Kamar suwa kenan?
Kama daga iyayen da suka yi sakaci akan ɗaukar nauyin haƙƙin 'ya'yansu, ha kuma malamin da shi kuma aka kai masa yara a matsayin amana ya karantar da su, ya je ya bar su suka je suka shiga wani aikin da bai shafi karatun ba, har suka je suka fada cikin wannan, shi ma yana da wani ɓangare na responsibility da dole shi ma a iya wato doka ta yi aiki a kansa. Haka kuma su al'umma da suka iya barin yara ba su ɗauki nauyinsu ba har irin wannan abun ya faru.
To Farfesa, a matsayinka na masanin shari'a kuma malamin addini kana limami, shin gwamnati tana iya ɗaukar mataki mai ƙarfi na tirsasawa iyayen da suka kai yaransu irin wannan karatu ɗaukar nauyinsu?
Kwarai da gaske, a shekarar 2017 na ɗauki nauyin kaina akan wani bincike na ƙashin kaina wanda na yi tafiya zuwa ƙasashen da ta can ne asalin tsarin almajiranci ya shigo mana. Na je ƙasar Mauritania, na je ƙasar Senegal, na je ƙasar Mali. Kuma gaskiya abin da na samu akan tsarin almajirancin su, sun gyara shi, mu ne namu har yanzu yake nan har ake samun cutarwa ga yara. Misali yanzu a ƙasar Mauritania, idan mutum zai kai 'ya'yansa almajiranci, to ita gwamnati takan zo kowane masallaci, in ta gina masallaci ko da na salloli biyar ne, za ta gina wa liman gida, za ta gina kuma ajin da za a riƙa karatu, za ta kuma gina wani wuri kamar hostel na su yara almajirai. Don haka sai ya zama kamar gwamnati tana da sa ido, sannan kuma ta ɗauki nauyin malaman. Kowane malami da yake da almajirai ana biyan sa allowance kamar da ake biyan malaman firamare. Su ma malamai ne, suna da haƙƙi akan gwamnati. To kuma idan gwamnati ta shiga ta taimaka da haka, za ta iya sa doka. Don haka wannan tsari wajibi ne Najeriya ta yi koyi da irin wannan, da jihohi da kuma gwamnatin tarayya.
To Farfesa, kamar su kuma al'umma wace rawa za su taka?
Su kuma community sai zama yaran ba sa yin bara. Kowane gida, wato daga cikin gidajen da suke kewaye a unguwar da wannan masallacin yake, za a sa abinci kuma za a sa ƙwarya ɗaya na almajirai. To sai zama da safe lokacin breakfast, da rana lokacin abincin rana, da dare lokacin abincin dare, za a kakkawo abinci. Wallahi ni da kaina na gani kuma na ci abincin da ake kawo.